الحمد لله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yayan wa musulmi, akwai wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar faɗakarwa dangane da wani abu da ke faruwa yau da kullum a cikin al'ummarmu, wanda abun nan yana kashe mutane, amma ba tare da mutane suna sanar da cewa wannan abun shi ke kashe su ba. Haka 'yan uwansu ba sa tunanin cewa wannan abun shi ke kashe al'umma. In na ce kashewa, ina nufin kashewa har lahira. Duk da mu mun ci rashin sa'a a Najeriya, yanzu ɗin da in aka ce mutum ya mutu, babu cikin 'yan uwansa, zai yi wahala ka samu wani a ciki wanda zai iya cewa to tunda wane ya mutu, wataƙila ya mutuwa farar ɗaya, ya kamata a ɗauke shi a kai shi asibiti a gwada shi a tabbatar me ya kashe shi. Don in an gane me ya kashe shi, wataƙila a yi ko in ce 'yan baya sa ɗau izina, ba za su yi irin abin da shi wannan mutumin ya aikata ba. Wataƙila ya mutu, mai yiwuwa da kansa ma ya kashe kansa da kansa. Waɗannan abubuwan ba waɗansu abubuwa ba ne, shine yawan shan magani da mutane suke yi na gargajiya ɓangaren ƙarfin maza. A yi haƙuri. A ko shakka babu, duk wanda yake yawan bibiyar social media yake ganin irin abubuwan da ke tafiya, zai ga irin abubuwan da suke faruwa na yau. Za a ce wani a hotel ya mutu tare da wata, ko wani ya je ya kira ya ebo waɗansu 'yan mata su kaza sun mutu duka. Kasan shi yanzu wani a tunaninsa zai ce ai tun da dama ya je ya ɗebo 'yan mata kai su hotel, dama to gwara ma dama gwara ma ya mutu. To kaga wannan wanda ya faɗi wannan, kaga shi bai da hankali, bai ma san me yake yi ba. Yanzu mu ba magana muke akan cewa me ya aikata, me ya je dan zai aikata ba. A'a, menene sanadiyar mutuwar irin waɗannan mutanen da suke mutuwa a asibiti mutuwar farar ɗaya, ko kuma a mutuwa a hotel mutuwar farar ɗaya, ba asibiti ba, afwan, mutuwa a hotel mutuwar farar ɗaya, me yake kashe su? To ko shakka babu, likitoci sun sha yin bayani, musamman dangane da irin mutanen da ake ganin kamar suna da gata, wanda in sun mutu ba za a yadda abin ne su ba sai an je an yi binciken kwakwaf. Da yawa likitoci suna bayani, yawanci majority abin da ke kashe mutane fa maganin ƙarfin maza ke kashe su, yawancin irin waɗannan mutanen. Kuma kar mu manta, ana ta faɗa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, cewa mutum shi da kansa ya riga ya san irin aikin da ba zai iya ba ɓangaren iyalinsa. Mutum ya san wannan. Ko mutum ya riga ya san idan ya auri mata biyu ba zai iya sauke haƙƙinsu ba, ba ma ta ɓangaren abinci ba tukunna, ko ta ɓangaren abubuwa na yau da kullum, kayan more rayuwa, ajiye wannan, wannan wani abu ne daban, ba maganar wannan muke ba. Ta ɓangaren biya musu buƙatunsu na aure mutum ba zai iya ba. Amma a haka mutum zai je, wani ka gan shi har da mata guda huɗu, wani da mata uku, wani guda ɗayan ma fa sai dai a hankali, amma ya je ya jajibo ta biyu. To waɗannan abubuwan suna ɗaya gaba dai gaba dai cikin ƙofofin, cikin ababen da suke buɗe ƙofar irin waɗannan mutanen su je su sha, ko mutane masu irin wannan abun su je su sha irin waɗannan magungunan. Kuma waɗannan magungunan, daga na Hausa zuwa na Turawa ɗin kansa, da yawansu akwai waɗanda kai tsaye idan mutum ya sha heart attack suke sakawa, domin suna amfani ne da jinin mutum kamar yadda likitoci suka faɗa. Wanda kuma duk yake son ya samu ƙarin bayani kan abin nan da nake faɗa, don Allah ya tuntuɓi likitan da ya yarda da shi kan wannan maganar don ya tabbatar maka. Abin da ya sa na zaɓi ne wannan, yana da kyau mutane su sani musulunci ya hana mutum ya je sa hannunsa ya kai kansa cikin halaka da kansa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahlukati. Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin.
Kada ku kai ku ɗau hannayenku ku sa cikin halaka. Duk da malamai sun ce wannan ayar tana magana ne akan kin yin sadaka da kin ɗauka, mutum ya bada zakka zuwa sadaka, ma'ana abin da za a iya ɗauka da hannu a bayar. To kar mutum ya ƙi ɗauka da hannun nasa ya bayar, ƙin bayarwa ɗin zai sa hannunka cikin halaka. Waɗansu malaman suka ce a'a, wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, ai ta shafi har mutum ya ɗauki ya yi ya je ya aikata ko ya kai kansa inda ya san cewa zai iya halakar da kansa. Suka ce wannan haramun ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala a wani gurin cikin Alkur'ani Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ya ce kar ku kashe kanku. Allah ya muku haka ne, ya hana ku kashe kanku ne dan Allah mai jin kanku ne dangane da ku. Allah mai jin kai ne, Allah mai jin kai ne dangane da ku, dangane da al'amuranku. Allah baya so ya ga kun kashe kanku. To lallai mutane su sani, duk mutumin da ya kashe kansa ta fuskar shan irin waɗannan magungunan, wallahi kar ka yi tsammanin cewa wai ka je ne raya sunna wai shi sa wai ka mutu. A misali nan muƙaddara mutum matansa ne, matarsa ce, muƙaddara haka kawai, mu ajiye maganar matan banza a gefe domin kar magana ta zo mana wata kala kuma ta cakuɗe mana da wata magana. Ka kaddara matarka ce, in matarka ce ko ita in mijinta ne, me dalilin da zai sa a je a sha wancan maganin da zai kawo heart attack har mutane su dinga mutuwa? Wallahi likitoci suka ce fa a cikin ababen da ba rashin lafiya ba ne, ka ce irin malaria, typhoid da sauran cututtuka da suke kashe mutane, likitoci sun ce a cikin abubuwan da ba rashin lafiya ba ne amma yake kashe mutane fat ɗaya, wallahi suka ce wannan shan maganin ƙarfin mazan na ɗaya daga ciki. Shine kusan idan baka sa shi number one ba, to wallahi ba za ka sa shi number three ba, zai zama number two cikin abin da mutum lafiyarsa kalau kurin ya je ɗauki magani ya sha. Kamar yadda na faɗa, likitoci kamar yadda suka sha faɗa suka ce abun yana da illa ta ɓangaren idan mutum ya sha, dama already ai abun yana amfani ne da jini. Jininka ne watakila ya samu, watakila jininka ne baya harbawa yadda ya kamata. Saboda haka kai ka sha wancan ne saboda jininka ya harba, saboda a samu jininka ya ƙarfi ya je wannan. To garin wannan shi kuma jini yana da alaka da zuciya. Saboda haka to lokacin da mutum ya sha wancan, ya sha overdose, ya sha, ya yi abun da ya fi ƙarfin jinin. Saboda haka sai jinin, sai zuciyar ta buga da ƙarfi. In ta buga da ƙarfi sai a samu heart attack. Saboda haka amma wannan ɓangaren bayani ne wanda dan Allah muna roƙon likitoci kar su gaji, su yi haƙuri, su ci gaba da fitowa su yi wa mutane bayanai dalla dalla ta yadda mutane za su gane. Mu yanzu abin da ke kanmu shine, wallahi duk mutane da ake muku magana ku sani, wanda ya je ya kashe kansa da ganganta irin waɗannan hanyoyin, ku sani na farko kamar yadda na ka ayoyi guda biyu Allah Subhanahu wata'ala ya haramta a cikin Alkur'ani. Abu na gaba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce duk wanda ya kashe kansa da gangan, to abin da zai faru shine ranar gobe kiyama azabarsa shine wannan abun da ka kashe kanka da shi shine za a dinga yi maka azaba da shi. Idan wuka ce, to ita ce za a dinga caka maka sai ka mutu. In ka mutu a busa maka rai a ƙara caka maka, haka za a taimaka azaba. Idan maganin ƙarfin maza ka sha ka mutu, to wannan maganin ƙarfin mazan shine za a yi ta ɗura ma, azaba ka kenan. Idan aka dinga ɗura maka shi, saboda haka yadda cikin kai, ko in ce yadda zuciyarka ta samu heart attack ta buga, to haka zuciyarka in ta buga ka mutu, a ƙara hura maka rai, kaga ka zama la ya mutu fiha. Rayuwar da zaka shiga cikinta ta ka zama la ya mutu fiha wala ya haya. Shine wannan abin da Allah yake faɗa, la ya mutu fiha wala ya haya. To saboda haka da wannan muke jan hankalin yan uwa, lalle a guji shan irin waɗannan magunguna. Haramun ne, ba daidai ba ne, haramun ne. Ƙarfinka bai kai baka tafi asibiti ka je a yi maka gwaje-gwaje, a baka magani, ba irin wannan maganin ƙarfin maza ba. Likitoci su baka magani na irin rashin lafiyar da take damun ka yasa baka da ƙarfin da za ka yi abin da za ka yi. To wai kai doki ne ma? Kai doki ne? Me kake so ka yi? In baka da ƙarfin da za ka yi, ka tsaya daidai ƙarfin ka mana, ko dole ne? Saboda haka ba daidai ba ne. Shi yasa kamar yadda mutane ma suka sha faɗa suka ce billahi lazi in ba wa'annan masu maganin ƙarfi, in ba a ƙasar Hausa babu inda ake tallan irin wannan maganin ma a dinga cin kasuwarsa irin ƙasar Hausa. Kurin shikenan mutane a zuwa dinga kurin kai in ma ba gaba ɗaya kwakwalwa kama ba ta ja ba.
Kai shi kenan kurin ma kai baka da tunani mai kyau, baka da abin da za ka yi, kurin sai dai ka je ka sha maganin ƙarfin maza kawai ka je gida, shi kenan. Kai to wai to kai in ka je ka yi me kai ta yi? A'a, wannan ba daidai bane ba, wallahi wannan ba daidai bane. Saboda haka jama'a, muna aikawa da saƙo: maganin ƙarfin maza, ko na bature ko na gargajiya, yana kashe mutane, yana kashe al'umma. Likitoci suna ta magana, wallahi sun ce kisan da maganin nan yake ba ɗan kaɗan bane. Kuma kamar yadda naga waɗansu suna ta kiraye kiraye wai gwamnati ta zo ta shigo ta hana siyarwa. To wai kai, gwamnati da bata iya tackling na insecurity ba, gwamnati da bata iya hana su Bello Turji kashe ku ba, gwamnati da bata iya hana su Ado Aleru, yan Boko Haram kashe mutane, yaushe ne kuma kai kake maganin ƙarfin? Amma yi maganin yan Boko Haram, a yi maganin yan bandit tukunna. Wannan minor case ne, ko da kanmu za mu iya yin wannan. Masu kiran gwamnati wai ta zo ta shigo cikin wannan lamarin, kar ku bata kanku lokaci. Mu su yi mana maganin yan bindiga ma. Amma a ce kai in ba mahaukaci bane, ka zama dabba ne, sai gwamnati ta zo ta sai an sa doka sannan kai ba za ka kai, sannan za ka ki shan abin da zai cutar da kai. Wannan ba daidai bane ba. Saboda haka haramun ne, haramun ne, haramun ne. A ji tsoron Allah a daina. In kuma an ki, za a gamu da hukuba a duniya, a gamu da hukuba ranar gobe kiyama. Allah ya tsare.